Good morning, student. How are you?
Fine, thank you.
Sit down.
Thank you, sir.
Student, I have good news for you. If you don't clap, I will not tell you. Wato albishirin da muka kawo muku shine za a koyar da ku wani sabon horo wanda ba ku san shi ba. Wato wannan horon da za a yi muku, yadda za ku kula da jikinku da kuma in al'ada ya fara zuwa muku. To, na ga wannan ta haɗa fuska tana kina mamaki ko? Na san wasu ku za su ga kaman me ya kawo maganan al'ada kuma a aji ko? To, wato education a ƙarƙashin taimako ko kulawa na Agile su ne suka kawo sabon tsari yadda za a ilmantar da yara, ba wai sai physics, chemistry, biology, wane ne wane ne, a'a, yanzu sabon tsari za a kawo yadda za a yi yadda za ku dogaro da kanku. Ko ba kwa so? To, akwai malamai na musamman da za su zo su koya muku. Ko? Kofa, you are going to be one of them. So malaman da za su zo su koya muku, ku yi paying attention. Wasu ku za su koyi yadda ake ɗinki da keke. Wasu za su fara, ina wa yake da 'yan kunne? Kun ga yadda 'yan kunne? Za a koya muku yadda za a yi in a local way, traditionally, very cheap. Za ki je kasuwa ki saya. So abin da ake nufi, ana so ne mata, Agile su suna so mata su dogaro ne da kansu. Wanda yake kuwa ya sani, wata rana in na zo ban da kuɗin mota, za ku ce, "Principal, ga kuɗin mota," ko headmaster, ko za ku ce mun, "Headmaster, ga kuɗin mota." Kun gane? So I am pleading, please, you pay attention. Whenever a teacher comes to teach you, you pay attention. If you don't understand, you ask questions. Eh? Am I right? Yes. In ba ku gane ba, ku yi tambaya ko? Akwai wani tambaya? Allah muku albarka. Let me leave you with the student. Bye bye.
Yes. Tana ba da kyau.
Kai, wannan mata akwai kuɗi.
Ina gaya miki.
Wannan mata tana da kuɗi, sannan kuma tana sa kaya masu tsada.
Ai ni ina so in zama kamar ta wallahi.
Ni ma haka fa, ina so in zama kamar ta.
Nawawo. Wai me yasa kuna son ɗaukaka, dukiya da kuɗi mene? Ai duk wannan tunanin maza ne.
Kai mama, kaki
Ba tunanin mata ba ne.
Mama, kaki faɗa haka.
Wow.
Ai ɗaukaka da dukiya ai ba na maza ba ne kawai, har da na mata mama. Ni kina gani na haka, ina son in zama babbar tela da za a san ni a duniyan nan, ina gaya miki. Kuma zan siya gidoji, manyan-manyan gidoji da motaji, ina gaya mama, sai in saki a ɗaya ko kuma kin.
Yanzu dai babu namiji a doron duniyan nan da zai ga irin wayannan abubuwa ya ce zai aure ku.
Kai mama, ki daina faɗan yin wannan magana.
Ina gaya miki.
Ƙofa Adi ya kama gaya mana, ya ce mu dinga samu babban buri ma kanmu, mu zama manyan-manyan mata. Eh, kuma ni a hakan ma zan bi, ina so in zama manyan mata. Ko ƙanwata, ya kika gani, mu samu kuɗi da yawa.
Ba laifinku ba ne, laifin mahaifinku ne, shi ke goya muku baya. Da a ce akwai wani namiji a tsakaninku, wannan abin ma ba za ku yi shi ba.
Mama, ko da haka ma za mu yi.
Za mu yi.
Allah ya ba ku sa'a jirgi. Wow, ku yi fanka, ku yi iska, sai kun kai tsakiyar teku.
Sai mu sake a ciki mama, kin ga sai mu dinga yawo da ke a ciki.
Na ji daɗi da aka ce ɗinki na daga abubuwan da aka ce za a koya mana.
Ke dai ki bari kawai, kin gani ma ɗinkin nake so in koya.
Kai da Allah.
Amma ni kusa abin da nake son koya? Ba abin da nake so in koya bayan in ganni ina gasa biredi.
To, menene kuma abin dariya a cikin maganan da ya yi?
Kana namiji sai ka ce kana son koyon gasa biredi?
To kai mace ne? Jahilci hauka.
Ke tsaya da Allah, kan je ki zage ni. Ni ba kun san ban da haƙuri a cikin ajin nan fa.
To ai shi kenan ko kan mu yi faɗa, kan mu damu kanmu. Ai wannan ba abun faɗa ba. Ko kai kana na mace ko kai kana namiji. Ba abin da ba za mu iya koya ba, ina gaya ku.
Eh mana, ya kamata a ce kowa ya bi abin da yake mafarki. Ni inda ma a ce za a rinka koyar da yadda ake niƙa, ai da shi zan koya.
Amma za a iya koye shi a nan?
To, ya kamata dai mu tambaye Sabatura mu ji.
Kuma haka ne fa. To kenan in mun gama daga makaranta kawai sai mu kama hanya mu je wurin shi mu je mu yi tambaya ko?
Haka za a yi.
Good morning, student. How are you? Have a seat.
Sunana Mrs. Talatu. Ni ce zan dinga koya muku sana'o'i kala-kala a wannan makarantar, kamar ɗinki, abin hannu da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Idan kuna farin cikin kasancewa da ni, ku ɗaga hannu. To shikenan, ni ma ina farin cikin kasancewa da ku. A tare da ni akwai 'yan uwata.
Muna nan tare da ku a nan insha Allah, kuma muna fatan dai za ku ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
To shikenan, yayi kyau.
Masha Allah.
You are welcome.
Ikon Allah ya fi na kowa.
Bulus, na lura yau nishaɗin naka nishaɗi kake ji.
Ƙaho baya da ido, Allah ke bashi abinci ya ci. Balle randa kina ƙasa, Allah ke baki ruwa ki sha. Me shayi? Daɗi nake ji yau. Wato ‘'ya'yana ne suka zo gida suka ce makarantarsu za ta ƙaddamar da shirin koyar da sana'o'i.
Gaskiya ne.
Sa nake jin daɗi haka.
Ni ma Binta ta zo ta sanar da ni.
Ai. Veronica ko ta ji daɗi sosai. Domin ita a kowane lokaci ita burinta shine ta ga ta ƙwarance a sana'ar ɗinki, wato fashion design kenan. Ba.
Ka san wannan? Tana ƙoƙarin ta cimma wani burinta ne na alheri.
Ƙwarai kuwa.
Duk shi ne.
Yanzu wannan shine ƙarshen karatun nasu?
A'a, za a ci gaba da koyar da su a aji. Wato karatu zai tafi kafaɗa da kafaɗa da koyon sana'o'i, wato pari passu kenan, ka gane? Opa.
Amma ni ko kuna bani mamaki wallahi.
Alhaji, me kake nufi?
Haba da Allah. Sai wani murna kuke yi, kuna wani jin daɗi saboda an ce za a koya wa 'ya'yanku mata ilimin koyon sana'a. Wanda ko da ba su je wata makaranta ba, za su zauna a gida su koyi sana'ar fiye ma da waɗanda suka je makarantar suka yi, har ma su koya ma waɗansu.
Alhaji.
Wai shin menene yasa kuke ɓata kuɗaɗenku wajen nema wa 'ya'yanku mata ilimi?
Alhaji, yanzu kana nufin cewa ilmantar da 'ya mace asara ce?
Kwarai da gaske, babba ma kuwa, babba asara.
Alhaji, haba.
Yawancin mata idan har suka kasance sun yi wannan ilimin na makarantar boko, to girman kai ne da su.
In ji wa? A'a.
Kai, Bulus, baka ga aya a gurina ba? Matata amaryata da na aura, ba abin da take mun in ban da rashin kunya, wanda har hakan yasa sai da na sake ta.
Ai mun ji wannan su adadi da yawa. Ni ko na tabbata cewa ita ce ta ƙi kai ka wulaƙanta ta.
Eh, za ka iya faɗan duk abin da kake so, amma ni ina nan akan bakata. Ban yarda ba, ban amince ba in bar 'yata mace ta je koyon karatu na boko. Saboda yawancin matan da suka karatun boko ba sa girmama na gabansu. Shi yasa na gwammace 'ya'yana mata su zauna a gida in koya musu ilimin zamantakewa na al'umma. Sa'an nan in koya musu yadda za su yi kasuwanci sai kuma talla domin mu samu kuɗi mu hidimomin mu hankalinmu a kwance. Amma ban yarda 'yata ce karatun boko ba.
Alhaji, duk wannan ana koya musu a makaranta. Fin haka ma sai an koya musu.
Ƙwarai kuwa, kuma har ma ta kautar da su daga hanyoyi mara mai cuta.
Mai shayi.
Na'am.
Shin zaka bani biredi na ko kuwa?
Ya haƙuri Alhaji, muna can muna hira ce ta ɗauke min hankali.
Alhaji,
Ina jin ka.
Ka sake tunani. Shin ka san cewa garin Farin Gari zai sake ci gaba fiye da haka idan duk matanmu suka koyi sana'o'i kuma suka sami ilimi?
Bulus, za ku iya yin duk yadda kuka ga dama da 'ya'yanku mata. Haka zalika, ni ma ku bar ni in yi duk yadda nake so da 'ya'yana mata. Ko ku bar ni in sha kuma shayi na cikin salama da kwanciyar hankali.
Kai, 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 kauce.
To ai dama Alhaji ba wani abu aka ce ba. In gaskiya ce dai ta zo dole a faɗe ta. Bulus, yi haƙuri in sa maka citta.
A samu mana kai sai ka tambaya. Ai shi da asirin garam da ka gani haka ai cittar.
To.
Abokina, ba za ka taɓa sauyawa ba.
A bani da ra'ayina. Wannan ra'ayina ne.
Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Lafiya ƙalau, alhamdulillahi, lafiya ƙalau. Sai na ji cewa an fara koya ma yara sana'o'i a makaranta ko sana'o'in hannu.
Eh, haka ne. Don gaskiya mafi yawancin mu ma mun yanke shawarar mu tura yaran mu makaranta saboda a makaranta ana koyar da sana'o'in nan. Kin ga ga karatu ga koyar sana'a.
Kuna gani za su iya sayen injina domin koya ma yara ayyuka na amfanin gona?
A'a, gaskiya ba za su iya ba don ba su da wannan jarin.
To me zai hana yara su rinka zuwa ana koya musu sana'o'i? In yara suka bar nan suka koma gida, ga aiki ga 'yan kuɗi na basu. Me kuke tunani?
Ƙwarai muna jin daɗi.
Ƙwarai kuwa. To in haka ne, me zai hana ku kawo yaran a rinka koya musu sana'o'i? Domin zan tallafa musu kuma zan ba su 'yan jari.
Eh to shikenan. Za mu ringa kawo su su ci gaba da koyon sana'ar niƙa. Ko don mu samu ɗan canjin.
Haka ne. To in haka ne, karatun boko wahala ce, ga wahalan aljihu, ga na jiki. Saboda ina son yaranku su zama kamar ni, bale ma kuma a ce yara mata.
Gaskiya ne. Ba mu san ta ya za mu miki godiya ba anti a wannan ƙauyen namu saboda irin yadda ke taimaka mana.
Babu komai.
Lallai kam, ƙwarai muna godiya.
Muna godiya sosai. Allah ya taimaka.
To amin.
Kuna ji ko? Lokacin ina ɗan ƙaramin yaro kamar ku, ƙoƙari gare ni idan na je karatu. Kun san ina na fara karatu? Eh? A Buruku. Kun san Buruku? Ba ku sani ba? Kun san Buruku? Ba ku san Buruku ba? A nan na fara karatu. Lokacin nan ina nursery a wurin. Daga nan na wuce, na wuce, na wuce. Kawai aka ɗauke ni ina shiga firamare a Gwanin Gora. Kun san Gwanin Gora daidai wuraren titin jirgin nan ko? Eh? Ka san wurin? Ka taɓa zuwa wurin? Kai, gaskiya a tafa maka. Ka ci a tafa mai, ya cika yawo wannan yaron. Kai, kai da wayo. Eh? Ah, Veronica. Ah, Veronica, Veronica. Kai. Binta.
Na'am.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannun ku da zuwa. Yawwa.
Ai ko dai baka sani ba.
Eh, Binta.
Mahaifina ya bani labarin cewa tun kana ɗan ƙaramin ka wani Bafaransa ya zo ya ɗauke ka ya kai ka birni. Can a ƙasan Yarbawa.
Gaskiya ne. Labarin da ya baki, gaskiya ya baki. Ai Rabaran Woodward, wani jan fata, shine ya zo nan. Ina ƙarami ya ɗauke ni ya yi Ibadan da ni. A can ne na fara ainihin karatu na, ina ta karatu, ina ta karatu, ina ta karatu. Kin gane?
Amma ka kammala?
Eh, a'a, ban kammala ba. Wato abin da ya faru, wato shi shugaban makarantar namu shine ya ga ƙoƙari na yayi yawa, ilimi na yayi yawa sosai. Kin gane? Kusan shi kanshi da kaɗan ya ɗara ni da ilimi. Shine sai ya ce a ɗauke ni daga wannan makarantar a tafi da ni in je in ci gaba da wannan makarantar ta gaba a Ingila.
Yaushe ka je Ingila?
Eh, Woodward shi ya ɗauke ni zuwa Ingila.
Ba kai ne ka gaya mana cewa Nigeria ne ta tura ka zuwa A matsayin wakili ba?
No, wannan second time kenan, kin gane, a wani lokaci ne na daban. Eh. Wai shin da gaske ne wai an kaddamar da shirin koyar da sana'o'i a makarantar ku?
Eh, haka ne.
Kai, Allah sarki. Na so a ce a lokacinmu ne irin wannan koyar da sana'o'in aka kaddamar da shi. Gaskiya zan so a ce dukkan ku yaran nan iyayenku sun sa ku makaranta.
Tambaya ne muke so mu yi. Amma cewa kake gani a makaranta za a iya koya mana inda ake nika ne? Ko za a iya haɗa mana a cikin abubuwan da muke yi a makaranta?
Kai, ƙwarai kuwa Veronica, ai shi tsarin koyar da sana'o'i kowanne sana'a kala daban-daban ne. Kin gane? Akwai sana'o'i na koyan ɗinki, na koyan wannan na'urar kwamfuta. Amma kina ji, zan je in tattauna da sarki akan wannan magana. Ko za a ci gaba da ainihin koyar da ku ko za a ci gaba da koyar da ku ba. Amma dai zan je in tattauna da shi. Kun ji ko, Binta?
Ajin tsafta da ake koya mana sun gaya mana cewa so biyu za mu dinga amfani muna wanke baki. Kin ga shi yasa zan siya.
To wane ne ya gaya miki ki mallaki brush guda biyu na wanke baki in ba ke ma?
Ni dai gaskiya ki bani, haka nake so. Ki bani kuɗi na kawai.
Kin ga Bero, ke dai kawai ki bata kuɗinta mu huta da wannan mitan na Naomi.
Ni dala mu tattauna maganar muhimmancin ban maganar nan.
Okay to.
Wai iyayen garin nan ba sa so su tura 'ya'yansu zuwa makaranta. Eh. Kuma ina gani mu samu lokaci mu tattara su sannan mu koya musu wasu abubuwa ko.
Kai.
Ya kuka gani?
Amma kina ganin idan muka ce za mu koya iya mai mutanen garin nan karatu, kina ganin ba zai ba mu matsala ba? Da mutane sannan kuma kamar ma irin su Alhaji?
To me zai hana mu samu lokaci, mu samu guri kamar gidan baba, sai mu yi magana a can? Na san ba zai ce komai ba.
Amma fa ina ganin kaman kawai a rinka koya musu a gidanmu, na san babana ba zai hana ba. Kawai ake gani.
Ko yanda yake ne.
To shikenan.
Inda za mu yi shi At least mu taimaka wa su kuma kada ba su je makaranta ba.
To.
At least akwai wasu abubuwa ya kamata su sani.
Ina ƙoƙarin zama gwamna ne.
Gwamna Bature?
Gwamna.
Gwamna fa kace? Bature kenan. To Bature, wa zai baka kuɗin da zaka yi takara haka zama gwamna?
Ka ji matsala ta. Wallahi, your brain is blocking, no knowledge, no anything. Is condemning. Kuna raina bankin Bature, kuna kuma raina sa Bature. Bankin sa Bature yana da kuɗi trillion trillion. Ni kuma Bature am multimillionaire. Kuma ko da kuwa jira ce zan zama gwamna, zan fara da kansila, in koma sanata, kafin nan dawo gwamnan Kaduna.
Haka.
Yawwa, kai, mai shayi kenan.
Ture Bature. Bature sa Bature.
Yes. Wai ban ga Alhaji ya zo nan ba fa.
Alhaji?
Eh.
Ai Alhaji kila yanzu gab yake da zuwa nan.
Ai Alhaji ba zai zo nan ba.
Ba zai zo ba?
Eh.
Me zai hana Alhaji zuwa majalisa, ga majalisa ta haɗu?
Gane min hanya dai.
Ai na ji an ce sarki yana neman shi.
Saboda me?
Ya daki matar shi. And his brain is very desperanous. That is reason why the Alhaji kwanda beat woman. Wallahi rashin ilimi ne.
Babba.
Shi yasa nake son ka.
Yawa.
Kamfanin kuɗi ba. Ka sani haka nake mai kirari. Bature dillalin kuɗi.
Kwarai da gaske, mai shayi. Kamfanin kuɗi kuma Kamfanin ilimi kuma dillalin kuɗi kuma mai ajiyar kuɗi.
Dillalin kuɗi. Bature dillalin kuɗi.
Eh mana.
Shi? Bature dillalin kuɗi.
Ni ma kaina yanzu dan na yi da gaske ne da kuma ɗan abin da kike bani ina kai musu gida. Amma ni kaina suna ƙoƙarin tsige ni su mai da ni.
A in Allah ya da ba za su tsige ki ba. Ai kuɗi zan ƙara miki. Ai ni yanzu tunanin da ya zo zuciya na shine duk yaran da ke sana'a a nan shagon kuɗi kawai zan rinka ƙara musu. Ƙara musu kuɗi.